Akwai sauran rina a kaba akan kisan gilla da sojoji suka yi wa ɗan fashin dajin nan mai suna Halilu Sububu. Ana dai ci gaba da tafka muhawara akan nasarar da jami'an tsaro suka ce suna samu a yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Tun bayan kashe kasurgumin ɗan bindiga Halilu Sububu a jihar Zamfara ne jami'an tsaro ke bayyana shirinsu na babu gudu ba ja da baya har sai sun ga abin da zai ture wa buzu naɗi. Gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal ya ce tun bayan kashe fitaccen ɗan bindigar, sauran 'yan fashin daji da jagororinsu irin su Bello Turji suka shiga tsilla-tsilla. A cewarsa, sauran 'yan bindigar ƙananan ƙwari ne idan aka kwatanta su da Halilu Sububu. Shi yasa duk suka rikice, ciki kuwa har da Turji, in ji gwamnan a tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels a ranar Litinin. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne jami'an tsaron Najeriya suka sanar da kashe Halilu Sububu a kwarin Ƙirya da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Halilu Sububu dai fitaccen ɗan bindiga ne da ya addabi garuruwan da suke makwabtaka da dajin Sumke na ƙaramar hukumar Anka. A watan Mayun da ta gabata ne hedikwatar tsaron Najeriya ta sanar da neman sa ruwa a jallo, sannan ta ba da sanarwar kashe shi a watan Satumba. A nasa ɓangaren, babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa kashe Halilu Sububu babbar nasara ce, amma ya ƙara da cewa somin taɓa ne. Ya ƙara da cewa aikin soji da za su ƙaddamar mai taken Fansar Yamma zai yi amfani wajen ganin bayan sauran 'yan bindigar irin su Bello Turji tare da tabbatar da zaman lafiya a yankin. Kasancewar wasu na zargin an daɗe ana tafka ruwa ƙasa na shanyewa, musamman a harkokin tsaro a Najeriya, mutane da dama na fargabar ko wannan nasarar za ta zama ɗanbar kawo ƙarshen matsalar tsaro a Arewa. To har kullum dai babban fatanmu bai wuce Ubangiji Allah ya ƙara tsare mana jihar mu da al'ummar cikinta, ya kuma ƙara tsarkake wa yara masu tasowa zuciya daga sha'awar shiga ta'addanci a ƙasa baki ɗaya. Salma Usman Lawan, Kakaki 24.